A tattare da ni haka zalika akwai, in kuka lura, wannan wani yaro ne. Idan ka tambaye shi sunan shi, bai san sunan shi ba. Abinda iyayen shi suka fi sanin shi shine mutumin, abinda iyayen shi ke kiran shi kenan. Shi kuma wannan yaro, sakamakon farauta da muka fita na neman mutanen nan wayanda suka saci shi a wancan yaron, wannan ya sanya muka bi diddiki diddiki, saboda abin ya zanto kamar safara ne ma. Akwai wani gidan marayu wanda ake fakewa da sunan gidan marayu. A nan ne in aka ɗauki yara ake kai su a nan Abuja, wanda yanzu haka rundunar 'yan sandan mu ta Abuja da 'yan sandan mu na nan Kaduna da suka je sun daƙile wannan gida, kuma an sami yara aƙalla 23 a ciki. Wannan sunan wannan gida shine Mother Deborah Orphanage Home, wanda yana na a Kubwa, wanda rundunar 'yan sandan mu ta je yanzu haka ta yi sealing wannan gida, wanda wata mata wadda ake ce ma Ifoma kusan ita ce take running ɗin wannan gida. So akwai wani ɗan iska wanda yake Israel, shi ke in aka ɗauki yaran daga nan ko aka kai su, shi yake safarar su, yake mimmiƙa su a motoci wanda ake ɗauka su a yi safarar su zuwa kudu ko zuwa wani yanki na ƙasar nan. Shi wannan Israel, shi ma Allah ya bamu nasara, shi ma mun kama shi a daidai lokacin da yake yunkurin miƙa wannan yaro. Bayan ma ya miƙa shi a wannan, shi kuma an siye shi akan kuɗi naira 700,000 a hannun shi, a hannunsu, wanda an ba da kuɗi naira 600,000, saura naira 100,000. Yayin da aka samu safarar shi zuwa can, shine za a yi da cika wannan kuɗi. Yanzu haka wannan yaro yana na a tattare da mu, wanda akwai gida, gida wanda gwamnatin jihar Kaduna ta gina, wanda yake na kula da marayu da wane ne, wanda akwai kulawa da sauransu, hada asibiti da wurin wasan yara da komai. Hatta wa'annan yara guda 23 muna nan muna ƙoƙarin taho da su, saboda wasu daga cikinsu da yawansu 'yan arewacin Najeriya ne, an canza musu suna. Wasu daga ciki kuma ma 'yan kudanci ne aka ɗauko su, su ma an canza musu suna. Ka gani? Wasu kuma mafi akasarin yaran nan idan aka tashi ɗaukarsa ake ana sai da sassa-sassan jikinsu. Wani ɗanɗan shi ne bai lafiya, amma zai sa a ɗauko mishi yaro wanda za a zo ko a sai da ƙodar shi ko wani abu nashi na jikin shi. Iyaye, yaushe za ku bari 'ya'yanku sun girma ku ɗauki yara kuna bari ana fita da su ana sai da sassa-sassan jikinsu? Wanda a yanzu magana da nake muku, mutum takwas suspect suke a hannunmu, banda wa'inda wasu jami'an tsaronmu na farin kaya suke riƙe da su, wanda wasu yanzu haka suna kudu, an samu an daƙile mana su. Rundunar mu ta 'yan sanda da ke can kudu ta taimaka mana wajen kama wayannan mutane. So muna kira ga al'umma, wannan bidiyo su yaɗa shi. Shi kama wannan yaro, daidai lokacin da ake ba da shi muka abin muka intercepting nasu, kuma Allah ya sa muka ceto shi, da ita Ifoma da shi wannan Israel da sauran duk waɗanda ke da sa hannu a ciki, mun kama su, kuma sun mana bayanan cewa tabbas sun riga. To wanda shi ya ɗauko shi ne na ainihi har yanzu ba mu same shi ba, ko muna nan muna neman shi. Amma dai iyaye su sa ido, in kuma an samu wanda ya san shi, ɗan daga ido mutumin, yawwa, idan an samu wanda ya san shi, a yaɗa wannan bidiyo domin iyayen su zo. Suna iya zuwa nan wannan wuri wanda yake na inda gwamnatin jihar Kaduna ta buɗe, inda ita kwamishina mai kula da walwala da jin daɗi da kula da duk irin waɗannan abubuwa take riƙe da su, wanda ana na ana ba su abinci da makaranta da wurin wasan yara da asibiti da yake a wannan wurare. Amma iyaye su tabbata cewa sun sa ido. Yana na hannun ita kwamishina mai kula da walwala da jin daɗi, Hajiya Rabi Salisu, wadda ita kusan ta daɗe tana taimakawa ga irin waɗannan abubuwa. So in ba dan da taimakon irin gwamnatin jiha da sauran abubuwa da muke samu ba, wasu abubuwan duk ba za su yiwu ba. Yau a ce an ɗauki yaro an yi jiha ta kai 10 da shi, sai kun dinga bi, ku je nan, ku je nan, ku je nan. Kullum muna kira ga iyaye, wallahi su ji tsoron Allah, su kula da 'ya'yansu. Ko kuma kana ji kana gani za a ɗauki ɗan ɗanka a je ana sarrafa shi, ko ana yin ana ko a sassarrafa shi, ko a ɗauke shi ana yayyanka jikin shi, ana sai da wani part part na jikin shi, ko kuma ya kasance a canza mishi suna, kamar yadda kaga an maida Ibrahim, an maida shi Jeff John Paul Usman, an maida shi cikin sati 2 an maida shi wannan suna.